1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 11 na shekara ta 2024. Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da wannan karatun da muke yi. Har a yanzu dai muna cikin babin aure a cikin wannan littafi Askari mai albarka. Faslun yasbutu li kullin min az-zawjayn al-khiyar bi jahlihi bi aibin akhar hal al-aqd wa turuhu ba'dahu laha dunahu. Ya jama'a, yau fasalin da za mu karanta shine fasali mai bayani akan zaɓe a aure idan wata matsala ta faru. Misali, duk auratayyar da muke yi, mafi yawan auren da kake yi ba wurin da aka tashi ba ne. Saboda haka baka san ta halin ta ba, bata san halin ka ba. Misali, kana wannan anguwa, zaka je can wata anguwa. Abinda a zahiri shi ya ja ka ko ta yi ba ta rashin ba ta lafiya, tana da ciwo ko tana da wani ciwo wuta, amma baka sani ba saboda ba ɗan anguwar kake ba. Ta yi kai ma da ka je wurin kana da rashin lafiya, ba a sani ba, saboda zuwa ka yi wurin neman aure ya kai ka a wurin, ba a san komai da komai ba. To idan aka yi aure sai ya kasance akwai cuta ga ɗayan ma'aurata, ko mace ko namijin, to shari'a ta bayar da zaɓi. Shari'a ta bayar da zaɓi a tsakanin ma'auratan guda biyu. In ka ji kana iya zama da abin da ya bayyana gare ka, sai ka ci gaba da zama. In ka ji ba ka iya zama, shi ke na alhamdulillah, sai ka rabu da ita, ka sake ta. Wannan shine zaɓi da mala ya biya mana, yasbutu li kulli min az-zawjayn al-khiyar bi jahlihi bi aibil akhar. Amma wannan wato mu yi shi a bayanance ya fi mu yi shi a karance. Kamin mu yi shi a karance, wato akwai abubuwa guda 13 ga su malam ya lisa. Su ne aljunun wal juzam wal baras wal jab wal hisa wal hasab wal unna wal itirab wal qaran wal ratab wal afal wal bahr wal ifda. Mun gane wannan abubuwa ne guda 12 malam ya lissafa muna, wanda yake waɗannan abubuwa suke wajentar da zaɓi tsakanin ma'aurata guda biyu. Ka yi aure ba ka santa ba, wannan tana faruwa ko kuma ta sha faruwa. Akwai wani wanda ya zo ya ce yana son aure, ya nemi wata yarinya, ya jama'a. Ko da ya neme ta sai ya ce yana son aure amma cikin wata 1 ko wata 2. Ashe ba ya da lafiya, ciwon tari gare shi. Abin da ya yi saving na wannan yarinyar daga ciwon shine suka ce ba su da ƙarfin yin aure wata 1 wata 2. Shi kenan sai ya gaba. Ko da ya gaba ya je ya aure cin, ya samu masu ɗan gaggawa aka yi aure, sai ga auren yana tangaɗi, ashe ba ya da lafiya, ba ya iya bacci, ba ta iya bacci, tari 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 tari. So kaga ana irin wannan cuta ne. Kaga wannan cuta ce, ya san bai da lafiya sai ce a yi aure da wuri-wuri don ka a gane. To an riga an ɗaura, ya za ku yi? To in ba a san aibin ba, akwai zaɓi. Babu ya za a yi, akwai zaɓi. Mun gane ko? Lahal khiya, kana da zaɓi yanzu. In tana iya zama haka ɗin ta zauna, in ba ta iya zama sai a raba aure. Za a raba auren da saki tsakaninsu. In ya sadu akwai sadaki, in ba bai sadu da ita ba babu sadaki. Mun gane ko? Waɗannan abubuwa ka bar su. Shine malam ya kawo mana, yace akwai ciwon hauka, ashe iska gare ta, ko da ya aure ta bai sani ba, sai ya bayyana iska gare ta. To wannan yana da zaɓi, in yana iya zama da iskar nata, yan bori ce tana ba da magani. In yana iya zama ya zauna, in ya ji bai iya zama shi kenan. Amma yana da zaɓi a shari'ance. Na farko kenan. Na biyu shine mai aljuzam, ashe kuturwa ce. Mun gane? Sai ya rabu da ita. Amma kaga ustazi yana sa safa aiko, kuma kaga mata suna safa, sa safa su rufe kafa.
Shi ma namiji yana sa safa da ya rurrufe dai, ba a san abin da yake ciki ba. To amma tunda an yi aure, yau da gobe dole ya buɗe a gani ko ta buɗe a gani, sai an gashe kuturwa ne ko kuturu ne, akwai zaɓi. Mun gane ko? Ko kuma jizam, ciwon zafi, ciwon zafi gare su. To tunda an yi aure, kaga dole dai a cire sutura a ga juna ko? Su sai a ga juna, ko ta gani ko ya gani, to akwai zaɓi. Tana iya ta ci gaba in tana so, in ba ta so akwai zaɓin a raba su, a saki juna, shikenan. Sannan akwai aljab, eh? Jab shine ashe mutumin ko da ya aure bai da azzakari, an yanke an cire saboda wani uzuri ko saboda menene ba mu sani ba, ko wani abu ya same shi, ko rashin lafiya ko kyansa, ko wasu suka cire suka yi magani, amma ya girma haka ya ce zai aure. To ko da gani babu, akwai zaɓi, ana da zaɓi, sai a raba auren da saki. Alfisa, ko kuma wanda yake shi kamar marinansa aka cire, marinansa aka cire, aka daddake shi ko aka cire saboda mugunta, muganci. To wannan tana da zaɓi ita ma in ta gani. Alhasar, mutum ya zama wasa idan mahasura wa nabiyya min as-salihin, shine hasar. Hasar shine ya kasance mutum ne bai iya saduwa da mace, bai da lafiya, al'aurar shi baya motsawa saboda mace, ba yadda yake yi ya sadu da mace, bai iyawa. Mun gane? To shi ma wannan mace tana da zaɓi, tana da zaɓi, sai a kashe auren saboda ta samu abin da bata san kanshi ba, kuma ba shi ya kawo ta ba. Shine hasar. Mutum ya zama an hana shi saduwa da mace saboda rashin lafiya ko saboda halitta ne haka. Kaga wani annabi haka yake, sayyidan wa hasura wa nabiyyan min as-salihin. Wal unna, ko mutum da yake da makankancin, mafi kankancin zakari, al'aurarsa ta kankance, ta shige, ta yi saboda rashin lafiya ko sanyi ko wani abu dai, ta shige, ta shige har bai iya saduwa da mace. To shi ma wannan akwai zaɓi, ba za ta zauna haka ba da shi kuma tana iya ta zaɓa je zuwa neman magani ta yadda al'aurar za ta fito. Yanzu kuma an waye gari, alhamdulillah, irin waɗannan abubuwa duka da muka ambata ana bayar da maganinsu. Akwai wani, ba mu san gaskiya ko ƙarya ba, yana da magani wanda yake bayarwa don me? Don fitowar al'aura da kuma girman al'aura. Sukan ba da waɗannan maganuka. To kaga in ana yi, to kaga wannan matsala ta hanyar wannan ana iya a yi mai a nemi magani kawai sai ta wuce. In ba haka ba, kaga sai a ba da zaɓi. Al-itirad mu'tarid, shi ma haka, wanda bai iya saduwa da mace, an buge shi, wanda suke cewa ko gyamto ko wani abu kamar haka ne, shi ma bai iya saduwa da mace, rashin lafiya ne, rashin lafiya ne, bai iya saduwa da mace. To shi kuma sai a nemi magani, a nemi maganin shi. In kuma ta gabata ya zama kuma sai a raba su, a kashe wannan aure. Algaran shine wani abu yake fitowa a cikin fajarin mace, gaban mace yake fitowa, kamar tsoka wani lokaci, kamar kashi. To yana hana a sadu da mace. Fajarin mace yake fitowa wannan abu, a gaban mace yake fitowa. Ko wani tsoka ne sai ya toshe wuri, ko wani kashi ne kuma sai ya toshe wuri. Don an samu wannan halayya ga mace, miji yana da zaɓi, sai a raba auren da saki, sai a bashi kayan shi. Arrat shine ya kasance awalin ila sama kana taratakan fa fataknahuma. Arrat shine haɗe take ita mata da wurin fitsarin da wurin fajarinta duk ya toshe wuri guda, babu, ya toshe wurin saduwar nata, ya toshe, ba buɗe yake ba. Da shi ma akwai zabi, sai a kashe auren ko kuma a je asibiti a gyara, tunda ilmi ya yi yawa yanzu. Sai a buɗe wuri, a bambanta wurin saduwa da ita da wurin fitsarin nata da sauransu. Mun gane ko? Haka al'afal shi ma wani nama ne yake fitowa a gaban mace, nama ne ko kuma wasu ce wani kamar sanyi ne, wani abu ne, wani sanyi ne yake fitowa, wani tunkuza wani abu yake fitowa a gaban mace.
Mun gane? To shi ma wannan yana hana a zauna da mace, yana da zabi, in yana so ya zauna, in ba ya so sai a sake ta, sai su biya shi kayan shi, saboda wannan abin da yake fitowa, wani tunkuzan mugun abin da yake fitowa a gabanta, kaga ba zai iya zama da shi ita a haka din ba. Albakar shine mace mai warin fajari, gabanta wari yake, wani iska mai wari, ko bakinta yana wari, da an fassara da bakar ɗin, ko warin baki ko warin gabanta, mai warin gaba, wani iska yana fitowa a gabanta. To ita ma ba a iya zama da ita, ita ma wannan aibi ne, sai a rabu kawai, ba za a ci gaba da auratayya ba. Al'ifba, mun gane ko? Al'ifba shi kuma shine macin da yake ita kuma mufdiya, macin da yake ita ma mace ce tana da wata toshiya, wani abu zugudun yake fitowa a gabanta. Duk ciwo daidai a gaban mata haka ne, ciwo ne. Wasu kuma sun ce toshewar haɗewar wajen kashi da wajen fitsari ko wajen saduwa. To duk waɗannan curuta ne waɗanda suke ga mata, waɗanda ke sa a yi mai a raba aure ko kuma a yi zaɓi, ko kuma a yi zaɓi. Wannan mata su suke da wasu abubuwa kamar guda biyar da muka lissafa. Huɗu su suke da ga mace, sannan akwai wanda mace da namiji suna tarayya da su a cikin waɗannan da muka lissafa. To duk in waɗannan sun auku, abin da ke nan shine akwai zaɓi ga ma'aurata. In mace ce tana iya ta zauna in tana so, in ba ta so a kashe auren. In namiji ne yana iya zauna da ita a haka in yana so, in bai so sai a kashe auren a bashi kayansa. To wannan shine malam yake ce mana yasbutu li kulli min az-zawjayn al-khiyar, zabi ya tabbata ga kowanne daga cikin ma'auratan guda biyu, bi jahlihi bi aibil akhar, idan ya jahilci aibin dan uwan zamansa. Saboda kamar yadda muka ga muka, auratayya ba kasafai ake yin shi wuri ɗaya ba, ba kasafai mutum yake yin aure a unguwarsa ba, yakan je wani wuri sai ya aure shi a galibi, shi a galibi. To kaga ba a sanin menene menene, amma in wuri ɗaya ake nan ana sanin menene menene ai, ko da ake yin aure ko ba haka ba, kowa ya san wani. Amma in wani wuri ne ya je kaga ba a sani ba, kamar yadda muka ba da labari da wancan da ya ce a mai aure wata ɗaya wata biyu a shi baya da lafiya. Domin kawai a yi auren a huta, in an yi auren shi ke aka matsa ce bai saki shi, sai ya yi mai huli ya ba shi miliyan kaza. Kasan haka suke, kamar ya zama sana'a. To in ta faru duk wannan akwai zaɓi a ciki. Fa in amkanatu alimatun, idan mace tabba miji zama ya sadu da ita, ta ga wannan curuta ya bayyana gare ta kuma tabbari ya sadu da ita, alima tana da cikakkiyar masaniya, aw bana biha alima, ko kuma shi ya yi sadu da ita aliman, yana sane da ya borita misali, ko tana da wannan ciwuruta na gaban mace wanda muka lissafa daban-daban, da na sanyi, da na tsokan da yake fitowa ya hana saduwa, da na toshewa, da na menene, duk wannan abubuwan, da warin fajarinta. To duk wannan abubuwa ne in ya sadu da ita ya sani, falahiya, Allah ya ce babu sauran zaɓi. Ita ba ta da sauran zaɓi, ta gani ta yadda ta sadu da shi, babu zaɓi. Shi ma ya gani ya yadda, babu sauran zaɓi. Shi kenan, da wani da ta gani ta yi rejecting offer da ya bata, ko shi da ya gani ya rejecting offer da ta bashi, a haka yake a bani, a ji a bani dukiya ta, period, shi kenan ya kare. Gane? Waɗannan abubuwa ciwon wuta ne, suna nan cikin al'umma ya jama'a. Ciwon wuta ne, kuma abin da ke kawo haka rashin zama kurin, wasu halitta ne, wasu kuma rashin zama kurin. Yara sun ga mutum ya yi wanka, ya sa takalmi, ya hau babur, ya yi ko yana da mota, ko ya sa turare yana kamshi, ya sa shadda tana bokarawa, ya ba ta kuɗi ya je ya sadu da ita. Ai abin cikin jini yake, baya da lafiya. Ta yi es gare shi, ta.
Ta yi mummunan sanyi gare shi, dole ta ɗauka wurin kwaɗayinta. Ko ba haka ba? Ya sa ta mota, ya sa turare, ya sa mata sanyi, ta haukace, ya bata. Ta yi bai da lafiya. Jinin ne nashi ba lafiya a jiki, ba suturar da ya sa ba, ba motar da ya hau ba, babur da yake magana. Ciwo a cikin jiki yake, ba a ganin shi da ido. To ya sami ki ciwo, ko da ta yi aure sai miji ya sa da sai ga wannan. Ko kamin ya sa da ita wani abu na zubar mata. Akwai kyas kyasa-kyasai da aka samu kamin ta yi auren, duk wani abu yake zuba a gabanta. Ashe sanyi ne, ta je ta sadu da wani bai da lafiya. Ba ta san ko da ya sadu da ita ya sadu da dubban dubata ba. Tsofaffi da yara, matan aure da matan waje. Ya zo ya sadu da ita, ya sa mata lahani. To ba wai kawai zina haramun ba ne, ko ba a ce ma haramun ba, waɗannan irin abubuwan ya kamata ka daina zina. Saboda infection, ko saboda infection, ko da ya neme ki ya nemi dubba, ya nema nan ya nema ta, ya nemi kabila, ya nemi bahausa, ba wanda ya bari. Ke kuma yanzu ya neme ki ya same ki ciwo. Na ci gaba. Kuma aure take son ta yi zuwa ga wani take son ya so ta. Kaga ta yi makanta kashin kasuwa. To kaga in ba dan jahilci na mutane ba, kawai sakin ta zai yi, a raba aure ta biya shi dukiyar shi. Saboda ko da ta aure ta, ta zo da ciwon ciwon wuta, gabanta ba lafiya, duka kuraje ne, duka sanyi ne, duka wani tukudin tunkuza cuta ke fita a gabanta, wari yake yi. Ta yi shafe-shafe, ta yi wanka, ta fesa turare, ta yi mene ne, amma wannan mugun abun warin duk yana nan a ciki. Da turaren ya bi iska shi ke na warin zai. To me ya ci gaba ga zina? Babu. Allah ya kare mu ya kare zuriya. Babu wata. Saboda haka ana raba aure saboda waɗannan ababen da muka ambata dukansu. Amma in ya gani ya sadu, shikenan magana ta kare. In ta gani ta sadu da shi, shikenan magana ta kare, babu zabi. Wal firaqu fihi bi talaqin. Idan an rabu kuma rabuwa ce da saki. Mun gane? Wala mahara qabla ad-dukhul, babu sadaki kamin ayi duhuli. In bai yi duhuli da ita ba, abin da zai bata, an rabu shike. Kowa ya kama gabansa. Ba za a biya ta ba, za a bata komai da komai ba. Mun gane ko? Wa fil i'tirad laha murafaqatuhu murafa'atuhu li yu'ajjal sana. Amma in shi mu'tarad ne, mai ciwon nan, ciwon da ya same shi i'tirad ne, da lafiya da yake, shi ciwo ya buge shi, yanzu bai da lafiyar saduwa da mata. To shi wannan mu'tarad za a bashi ne lokaci shekara ɗaya. Mun gane ko? Ba da murafa'ati, bayan ta ɗaga lamarinta zuwa kotu, zuwa alƙali, to za a ba da lokaci. Kuma haka ake har yanzu a kotuna. Har yanzu in dai wannan ciwon ne ka je a kotu, har yanzu haka ake yi, a ce je nemi magani har zuwa shekara, ana ba shi lokaci lokaci har shekara ta ci. In shekara ta ci ka bai warke ba, wannan sai a raba aure, shi ke mudda ta ƙare. Mun gane ko? Lil hur, amma wannan in ɗa ne, wa nisfu halil abd, amma rabin shekara ake bawa bawa. Idan bawa ne, rabin shekara za a ba shi, ba shekara ake ba su ba, rabin shekara ake bawa bawa. In shi ne irin wannan abun ya faru tsakanin shi da matarsa, to wata 6 ne, ba shekara ɗaya ba ne. Wa yukhalla bainahuma, shi kenan sai a raba tsakanin su in dai lokaci yayi. In mai shekara, shekara ta cika bai samu magani bai warke ba, sai a raba. In mai wata 6, wata 6 sun cika bai samu magani ba, sai a raba. Shikenan. Mun gane ko? Fa yusaddaq in idda alwaqa, za a gasgata shi idan ya ce ya sadu da mace, ya samu magani, ya sadu da ita matar. Nan a kotu za a gasgata shi, shi za a gasgatawa. Mun gane ko? Shi za a gasgatawa. In ya ce ai na samu magani, na samu, shi kenan sai a gasgata shi.
Wal qawlu qawluhu, anan magana shi ake amfani da ita. Wannan wasu hukunce hukunce bar mu tashi wal i'tirad wa fil i'tirad nan sai mu abin. In short, an fahimci karatun mu na yau karatu ne na zabi. In an yi aure aibi ya bayyana, aibi ya bayyana, to akwai zabi. Kana so ka ci gaba da zama, ka ci gaba da zama. Ba ka so, a sake ta a baka kayanka. Yanzu da ake kaya da abin da kuke ji ana cewa laha sada, tana sadaki, saboda shi dai ake. Yanzu kuma kaga kayan da ake sun wuce sadaki. Wane ne sadaki? Sun wuce sadaki da nisan gaske. Saboda haka sai a bashi kayan shi. Kuma da wannan zaɓe-zaɓen muka kawo ƙarshen wannan darasin namu na yau.
In kanat tayyiban.
Eh?
In kanat tayyiban.
Shine muka tashi, za mu tashi fafil i'tira, bayan za mu dawo fafil i'tira, saboda yanzu ƙadiyar shi mu'tarid ne za mu shiga. Wasu hukunce hukuncin bayan suka da mu haɗa su. Wannan abubuwan da kuka aka faɗi duk a kotuna yanzu haka ake, duk a kotuna haka ake. Wannan shi هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.